Mun amince, mun amince. Najeriya, Najeriya.
Ƙungiyar Asiwaju Dikko Guaranteed Adik MRD 2027, ƙarƙashin jagorancin Gambo Garba, mataimaki na musamman ga ministan gidaje da raya birane na Najeriya, Injiniya Muttaka Rabe Darma, ta ƙaddamar da buɗe kamfen na Shugaba Tinubu da Dikko Raɗɗa, bayan ba da izinin fara yaƙin neman zaɓe ga 'yan takara da hukumar zaɓe INEC ta yi.
Allah ba mu sa'a.
Taron, wanda aka gudanar a ranar Lahadi a Abba Sauda House da ke jihar Katsina, ya fara ne daga yankin kujerar majalisar tarayya ta ƙaramar hukumar Katsina. Kuma aka gayyato shugabanni domin ganawa da su tun daga mazaɓu har zuwa matakin ƙaramar hukuma.
Yau wannan rana.
Manufar ƙungiyar dai ita ce tallata Tinubu da Dikko Raɗɗa a dukkan lungu da saƙo na jihar, tare da wayar da kan al'umma don su zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Kamar yadda sakataren ƙungiyar na jiha Usman Umar, wanda shine ya wakilci Gambo Garba, ya bayyana.
Wato wannan taro shi ne taro da muka yi na ainihin buɗe taron kamfen na tafiya mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ba da izini kowane ɗan takara ya tashi ya fita ya nemi jama'a. A yau wannan ƙungiya mai albarka ta gana da wards ɗinta na wannan constituency, the federal constituency na Katsina Local Government, kuma yau ita ce ɗan ba da muka buɗe, wadda wa'annan federal constituencies guda 15 da jihar Katsina take da su, za mu bi su ɗaya bayan ɗaya domin ganawa da local government coordinators ɗinmu, ward coordinators ɗinmu da kuma polling unit coordinators ɗinmu da muke da su a faɗin jihar Katsina gaba ɗaya.
Ya ce tsarin tafiyar da shugabanci na Shugaba Bola Ahmed Tinubu abu ne da ya kamata mutane su ƙara ba da goyon baya gare shi, musamman ganin yadda yake jawo mutane masu kima a idon jama'a kamar su Minista Muttaka Rabe Darma, yana ba su mukamai don tabbatar da samun ayyuka na ƙwarai ga al'ummar Najeriya. Umar ya ce gamsuwa da tafiyar siyasar Muttaka Rabe Darma da kuma irin ayyukan da Asiwaju da Dikko suka yi wa jama'a ya sa mutane suka amsa kira cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da aka buƙaci ganawa da su.
Irin kyawawan ayyuka wanda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake gabatarwa, musamman yanzu ya ɗauki ragamar minista ya ba Injiniya Muttaka Rabe, wanda shi ke minista na gidaje da raya birane. Mu a jihar Katsina da arewacin Najeriya da ba Najeriya gaba ɗaya, daga ɗan zuwan shi wata 2, 3 da suka gabata, al'umma sun ga canji, saboda duk wannan bawan Allah, duk abin da ya sa gaba ya ce zai yi, to da gaske zai yi.
Magana ce ta siya.
Shi ma coordinator shiyar Katsina, Honorable Babangida PA, cewa yi tsakanin su da Tinubu da Dikko sai godiya, musamman yadda suka dage ba dare ba rana wajen ganin sun sauke nauyin al'umma tare da shimfiɗa ayyukan raya ƙasa.
Yanzu mu mun san lokacin da wanda ke nan Bakiyawa in dare Katsina yake tahowa ya zauna. Amma yau an wayi gari kowa ma ya koma inda yake. Ba mu ce ba a samun matsala ta tsaro ba, ana samu hiya a zaya, amma mu mun san an samu sauƙi.
Mutum ne mai haƙuri, mai sanin ya kamata.
Shi kuwa coordinator ƙungiyar ta Asiwaju Dikko Guaranteed Ajit MRD 2027 na ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Ɗanlami Mustapha 'Yar Aduwa, cewa ya gamsu matuƙa da yadda waɗanda yake jagoranta suka amsa kira gaba ɗayansu daga mazaɓu 12 da ƙaramar hukumar ke da su.
A lokacin government ɗin Katsina muna da ward guda 12, kuma a ward 12 nan muna da coordinators ɗin mutum uku uku kowace mazaɓa, kuma cikin ikon Allah sun amsa kira, babu mutum ɗaya wanda ya kauce wanda bai zo ba. Kuma mun ɗauki alƙawulla da mu da su duka matakin local government da kuma mazaɓinmu cewa insha Allah za su tafiya nan ɗari ɗari, 100%, wanda su ma in Allah da abin da muka sa su a hanya su ma akai za su hauta.
A cikin kwamitin yaƙin neman zaɓen Shugaba Tinubu dai, Injiniya Muttaka Rabe Darma ya kasance wanda zai jagoranci shiyar arewa maso yamma wajen tsarawa tare da tattarowa Tinubu ƙuri'u a zaɓen shekarar 2027 da ke karatowa. Maryam Hassan Tamawa, Jakadiya RTV.